Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, banner da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloti har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Ramin ƙarya ƙurarre ne, a watan wataran sai an gane. Ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Shukar ƙarya ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi 'ya'ya ba. Kai mai ƙarya ƙarya magana kai gaya gaya, wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ƙarya ba yayin zurfa zurfa, in ma to ka shige ba za ka yi buya ba. Ka gama ƙarya ƙarya sirri an karya ƙarya dan ne to kai ma ba za ka ji kunya ba. Za ka yi ƙarya idan ka burge wata a cikin yanayi na kuncin ka da kuntata. Sannu makaryaci kai dai kan ka ɓata. Ramin ƙarya ƙurarre ne kaji kaji, duk mai ƙarya ya daina in yaji yaji. Ita dai ƙarya da an furta naji naji, ni dai kam sam sam ba za daina yi shiru ba. Ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Ramin ƙarya ƙurarre ne, a watan wataran sai an gane. Ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Shukar ƙarya ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi ba. Kai ne ƙarya ƙarya magana kai gaya wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba.
Ƙarya ƙarya baya yin zurfa.
Ba ka yi a cikin kes ɗin.
To ka shige ba za ka
Can ka bari ya bayani tun da shi ne kes kuma gashi ko? Ina jin.
Ranka ya daɗe, Ɗan Ladi ne na ara masa waya. Yau tsawon kwana 3 kenan ina neman sa waya. Sai yau da Allah ya haɗa ni da shi nake ce masa to maganar waya. Yana gaya wa waya ta wai ta ɓace. Ni kuma gaskiya ban yarda cewa waya ta ɓace. Yadda aka wani gurin da ya je. Shine muna kan maganar wai shine yake cewa wai ɗauke shi kai shi kasuwa sai da shi ba a sa kuɗi.
Shi ɗan Ladin ne ya gaya maka?
Ɗan Ladi.
Kuma ka tabbata ka bashi waya? Kuma ka koma ya gaya maka.
Haka ne.
Kai Toto! Au Toto! Kana ina ne? Ka je ka samu soja ka ce masa su je da wannan bawan Allah to mun da ɗan Ladi ɗan gidan Malam Musa mai gaskiya.
Ya sai bugawa ake mai shiru sai ka ta ciki ba mutane.
Wallahi tana ciki. Dan ban daɗe da ba inda take ciki.
Salamu alaikum.
Wai, ha. Kai ka sake dawowa nan? Wannan wani irin masifa ne, me kake nema kuma yanzu?
Kinga mun zo neman ɗan Ladi ne.
Na ce baya nan, ko za ku shiga ku ɗauko shi ne? Tunda na muku ƙarya. A'a, wannan wani irin masifa ne, ba dama ku bar mutum ya zauna lafiya. Wannan ɗan Ladi, wannan ɗan Ladi, wannan sunan ɗan Ladin ma da zai ƙare.
Yanzu nan aka ce mun gina cikin gidan nan.
Kai, gidanku na ce. Gidanku na ce. Shiga ka ɗauko shi. Tunda ba ku da kwata-kwata ba ku da tunani. Da girma na zan maka ƙarya? Shiga ka ɗauko shi to. Tunda ba ku da hankali, ko ku bar kofan gidan nan ko ni da kaina in sauko in yi maganin. Wannan wani irin iskanci ne sai ka shiga mun tsakiyar gida kafin nan ka wani daka uban sallama na munafurci. Da haƙurin ya mutu ka bashi sadaka ne, kar ka ƙara min haka ba na so. A'a, za ka shigo min sai ka baro can ƙofar gida ka shigo tsakiyar gida ka zo kana wani in nake haƙuri. Ina ka samu wannan keken?
Ba ne ya ce
Sai shi yayi na.
Sai inda yayi ba.
Kar ka sake min irin haka ba na so, kar ka sake. Dan Allah je ka ajiye shi can gurin.
Ramin ƙarya ƙarya baya yin zurfa zurfa in ma to ka shige ba za ka yi buya ba. Ka gama ƙarya ƙarya sirri an karya karya dan ne to kai ma ba za ka ci kunya ba. Za ka yi ƙarya idan ka burge wata a cikin yanayi na kuncin ka da kuntata. Sannu maƙaryaci.
Ai gaba ɗaya wannan gurin da mun haramta musu zuwa. Eh, saboda zaman su a nan gurin akwai matsala. Yanzu wannan yaron Hamza Bazuwa ya zo hannu. Ɓarawon agwagin da yanzu haka yana hannu. Eh, ai muna kama shi, ka samu ma bari ofishin mu mutum ya kwana station muke kai shi. Muna kama shi muka kai station. Yanzu goben Allah ya da za a cike mai takarda za a tura shi kotu. Eh, za su tura shi kotun Allah ya yarda. Shi ne shugaban barayin agwagi gaba ɗaya na area nan. Mun kama shi. Yaranmu ne suka kama shi. Yana station ɗin Allah da gobe za su kai shi kotu. Eh, zan kirawo shugaban wata da bakosi. Ai ka san mutumin kirki ne. Kes shi yasa ina son harka da shi. Da ba mutanen kirki ne kamar 'yan sandan ne suna ba mu gudun ba. Da ba dan 'yan sanda suna taimakawa ƙasar nan ba da tun ta rikici. To shikenan ba matsala, na gode. Eh. Okay to. Kai ya na haɗa ka da mutane kuma na kai kaɗai kana kai kaɗai.
Ranka ya daɗe, mun je dama mamansu ta hana mu, ta ce wai baya gida, kuma gaskiya ina tunanin yana gida. Kar ka ga ma irin cin mutuncin da ta mana wallahi. Ƙarshe ma dai koran mu wai baya gida.
In ya zo hannu sai ta yi da na sani wallahi. Kawai sai su dinga da daura yara gindi suna lalata musu tarbiyya. Kar ka damu, an ci tun da kar wallahi sai ya zo kuma abin ka sai ya fito in Allah ya yarda. Sojan ya karɓi lambar ka?
Shi yasa ban haɗa ka da
Ma zai zauna a can anguwan, zai dinga ganin shige da ficensa.
Na sani yana kama shi za mu kira kan Allah ya. Wallahi sai ya gaya wa ciki, sai ya gaya wa cikinsa. Iyayen su mata su suke lalata su kuma su zama solo iya ko. Sai kuma a kiyaye gaba. Yaran nan yan mara daina ba su waya suna yin ƙarya. Kar ka damu, Allah ya yarda.
Shukar ƙarya-ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi ‘ya'ya ba. Kai mai ƙarya-ƙarya magana kai gaya-gaya, wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya-ƙarya ba ya yin zurfa-zurfa, in ma to ka shige ba za ka yi ɓuya ba. Ka gama ƙarya-ƙarya sirri an ƙarya-ƙarya
Dole can nan ya yi daɗi.
Za ka yi ƙarya idan ka burge wata. A cikin yanayi na kuncinka da kunta.
Da Allah ku ba mu guza mu wuce.
Hanan.
Karka ce min komai. Cewa na yi ku ba mu hanya mu wuce.
Daina in yaji yaji, ita dai ƙarya da an furta naji naji ni
Aboki, ya kamata ka rabu da yarinyar nan. Domin yarinyar na fuskanci ba ta son ka. Abokina kenan. Ba za a gane ba ne. Ina son ta sosai. Kawai kai dai kai min addu'a. To shikenan. Allah za mu yi alkhairi. Amin ya Allah.
Ramin ƙarya, ramin ƙarya.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja mun tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Ina kallo inda na kwance bata da lafiya kika tsallake ta kika fita kika bar gidan nan?
A in dai gidan nan ne, Walida sai ta gaji da shi, da kafar ta za ta bar gidan nan.
Salamu alaikum. Bilai.
Na'am.
Fito mana.
Ni fa Ummi bana so kina shiga da wannan.
Bacci nake, baka ga idanuna ba?
Ki tashi ki ɗauki wannan bahon. Ki je, an kwana jiya ana ruwa. Ki je taki na nan ki iba ki je ki kai gona.
Ya kamata ki gaya mata ta gyara. Zamantakewar aure ba haka take ba. Daga ina kike?
Daga makota.
Wani makwabtan? Gidan Jamila ba kya nan. Larar gidanka ba kya nan. Gidan Asabe ba kya nan. Ina kika je?
Ba ki ga yanda gurin nan ya rufta ba, hatta kai ta kawo muna kallon makwabta suna kallon mu.
Abun da kake yi abokina baka kyauta. Gulma ta kai ma baka kyauta, kuma duk garin nan ba wanda zai ce baka kyauta in ba ni ba, ni ma dan na isa ne.
Walida, a je gona a tsinto min kara mai kyau mai kwari, a zo a yi rami a maida min dannan karana.
To in tafi zaki ci baccin?
Inna duk na gama wani aikin gidan nan ba saura.
Wallahi ba na son sa aikin nan wallahi. Kuma wallahi dan kina kyautata mun ne yasa kika ga ni ma in ne miki abin da kike.
Yanzu ke Walida, wannan zaman shine alkhairi? Ba abin da kika yi a cikin gidan nan, aikin cikin gidan nan ba wani aiki ba ne ba, aiki ne dan kankani, amma saboda tsabar munafunci kin zo kin samu guri kin zauna kusa da ni.
Ummi, ai inda ma haka ake yi tuntuni ai kin ga da ba haka ba.
Ka gaya mata ko wajen ƙarin auren nan kuwa?
Na fi son ka da raina, na rantse na fi son ka da raina, na baka zuciya ta kyauta, na shirya za na yi maka bauta, na rantse.
A cikin kaji na kuma ɗauko ƙwaya ɗaya don ƙwaleliya.
A yanka mu.
Maciji ne ya sari Ummi a daji.
Kawai ki mata asiri gwa azzaluma.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Gadama TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku. Haka zalika za a ringa ɗora muku wannan shirin a gidan talabijin ɗin mai suna Dalla Dalla duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare da kuma maimaitin shirin a ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na safe a gidan talabijin ɗinmu na Dalla Dalla. Walida.
Barista Lawan ne akan layi.
Na je gidanka, ina 'yata?
Tun da ne auren nan gaba ɗaya baba ba kwanciyar hankali. Har duka take mun.
To.
Yanzu abin da za a yi, bari in ɗauko zani sai in maka gamo in ɗora maka ita ka je ka kai masa gidansa tunda kana goyon bayansa.
Yawwa barista, gashi nan ya je, sai a yi haƙuri ko?
Ok, na gani, na gode.
Kamar ni da ka ɗauko min wannan ɗan cakuɗin yaron ka kamun.
Kada fa ku manta, gaskiya za mu take.
To ai kai barista mun san me take gaskiya ne, shi yasa muka zo wurinka.
Na ji angon naki ya ce ba ki iya abinci ba. Ya kuma ce mu kuma ke ɗin muguwa ce.
Ka kwantar da hankalinka, zan je in samu barista Lawan.
Na san dalilin da ya sa ka kira ni.
Ina so ka ceto rayuwar Khadija daga hannun wannan azzalumin mijin nata.
Tabbas na san yana harkar kofin ɗin shi, amma ban san inda yake ajiye ba.
Ai dan kin san cewar mutum a layin da yake layi ne na shiga wuta, bai kamata ki dinga fitowa kina nuna mutum ɓaro-ɓaro wutar nan zai shiga ba.
Ai aikin lauyan da ya shiga dama da biyu, wani dukan kabarin uwar kishiya da mujiya.
To kaji, yarinyar ma tsakar dare kaji take fita.
Ka ɗauka barista, ingantaccen kes ne mai ƙarfin tsiya. Kuma na tsaya a shirye nake daga kan miliyan 1 abin da ya kai naira miliyan 100 zan iya kashewa akan wannan kes ɗin.
To ni ma daga kan naira biliyan 1 zuwa biliyan 10 za mu yi shari'a da ni da kai.
Kun san ni ɗan kasuwa ne, duk wanda ya fi ƙarfin kuɗi to da shi za a yi.
Ba na son jin komai daga gare ka.
A ina zan nemo shi, Safina?
Wannan yana ɗaya daga cikin hukumar da ka ja min.
Amma ka sani Khadija tana buƙatar ka, tana cikin mawuyacin hali.
Na gode.
Silar kuka da zubar hawaye. Kukan masoyi.